Bai gazawa na bara.
To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato na hukunce-hukuncen addini. Kuma kada ku manta dai kuna tare da mu ne a wannan shiri da yake kawo mana bayani dangane da abin da ya shafi aure kenan, kuma wanda yanzu mun kai ga abin da ya shafi dangantaka. To insha Allahu za mu koma ga malam kamar yadda ya fara dama kawo mana tafsilan dangane da yadda ake samun ita dangantaka ɗin kenan. To ya kawo kaman ana samu ta hanyar ta shari'a da kuma hanya ba ta shari'a ba haka. To insha Allahu za mu je dai ga malam da yake bahasin yana da tsayi haka dai insha Allah.
Haka ne.
Na'am.
To a taƙaice idan za mu yi khulasar wannan bayanin shine cewa wato mutum ana iya haifarsa ta hanyar aure yadda yake a shari'a.
Aure, na'am.
In muka ce a shari'a mun yi bayani a baya.
Jayyid.
Auren nan na shari'a ko da iyayen nan ba musulmai ba ne misali, amma a addinin da suke wannan yanayin da aka yi sunansa aure.
Jayyid, na'am. Wannan yanayin aure, na'am, bisa ƙa'idansu.
Yauwa, mutum ko da wace mazhaba ko wace aƙida yake bi, a mazhabar da ake a aƙidar da suke wannan abin sunansa aure.
Jayyid.
Shi muke nufi ɗa na shari'a. Shi muke nufi ɗa na shari'a.
Jayyid.
Ba muna cewa a'a kawai sai wanda aka haife shi ta hanyar aure da sharuɗan da suke a makarantar Ahlul Baiti shine ɗa ba.
Da ba,
A makarantar Ahlul Baiti ba ta yi wa al'umma irin wannan takakkiya ɗin a ce an mai da kowa ba ɗan halal ba, wal iyazu billahi.
gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kowane koya in dai wannan auren a yanda suke an yi shi ne a matsayin aure ne, to shi ake nufi ɗa na shari'a.
Bisa ga ƙa'ida na. Jayyid. Jayyid.
Shi kuwa ɗa wanda ba na shari'a ba shine wanda aka yi shi ba ta hanyar aure ba, ko da a wace irin mazhaba ce ko a wane irin addini ne.
Na'am.
To idan ya zamanto cewa la samiha Allah sai mutum ya yi alfasha da wata mace sai suka haifi ya.
Na'am.
Don haka kaga babu dangantaka ta shari'a.
Sosai ka.
Wato a lugatan da urfan ɗanta ne, ɗansa ne, amma a shari'ance muna iya cewa a nan an yi itibarinsa ɗin fa ɗansa ne ɗin, ita ma ɗanta ne ɗin kamar yadda yake a luga.
Ɗanta ne. Na'am. A luga.
A shari'a ma yanzu ɗansa ne, amma ba an ce masa gairu shari'i saboda me?
Jayyid. Jayyid.
Saboda babu aure a tsakani. Amma hukuncin dangantaka ɗin nan na aure yana nan.
Jayyid.
Ɓangaren gado da wasu guraren ne aka cire, saboda yana nan ba haƙiƙa ce shari'iyya ba, haƙiƙa ce lugawiyya.
Aka cire, na'am. Jayyid. Lugawiyya, na'am.
Wato musulunci bai kawo wani ta'arifi daban ba na dangantaka, illa iyaka ya ce ya faɗi wasu abubuwa a cikin dangantaka, ya ce to a nan ba za a yi gado ba ko a can ba za a yi kaza ba.
Jayyid. Ba za a yi ka, na'am.
To shine abin da ake faɗa.
Jayyid.
Don haka ɗan da ya haifi ba ta hanyar aure na shari'a ba zai kasance yana nan ɗan wanda yake daga ruwansa ne, haka nan ɗan macen da yake daga ruwanta ne.
Jayyid. Jayyid.
A bisa wannan me ya faru? Don haka ba zai wannan idan mace ce wannan uban ba zai aure ta ba, ba aure tsakaninsu.
Jayyid. Jayyid.
Hakanan in namiji ne wannan macen da ta haife shi ba ta hanyar aure ba, to fa ba zai aure ta ba, domin ɗanta ne hakikatan.
Ba aure tsakaninsu, na'am.
Illa iyaka hukuncin gado da waye ba zai gaje ta ba, kamar yadda ba za ta gaje shi ba, haka nan ba zai gaji baban ba, ba gado a tsakaninsu.
Na'am.
Yawwa, wannan kenan.
Jayyid.
Don haka ɓangaren nasaba ɗin nan idan muka yanzu mun fahimci me ake nufi da nasaba, shine duk ɗan da ko yadda ta fita ta ruwan namiji ko ta ruwan mace, shine ake nufi da ɗanta.
Da nasaba, na'am. Ruwan mace, na'am. Ɗanta, na'am.
To a nan shine za mu ga ɓangaren waɗanda suka haramta bin nasab su kaso bakwai ne. Daga farko a asnaf, wato ana ci sab'atu asnaf, wato kashi bakwai ne.
Asnaf, na'am. Bakwai, na'am.
Akwai kashi na farko shine uwa. Duk uwa idan mace ɗa ya fita ta ruwanta ya zama menene kenan?
Har abada babu aure.
Ya zama har abada ba aure tsakaninta da shi.
Na'am, na'am.
Hakanan duk wanda ya fito ta tsatsansa, ɗansa ne, ‘yarsa ce, yawa jikansa, jikansa da jikan ji har zuwa ƙarshen.
Ba zai aure ta ba. Jikansa.
Misali da za mu ƙaddara ga wata mace Allah ya mata tsawon kwana, sai ta haifi ɗa, ɗan nan ya haifi ɗa, shi ma ya haifi ɗa, aka yi hula 10 ko 20 ko 100 ko 1000, da za mu ƙaddara haka, to har zuwa wannan hula 1000 ɗin babu aure a tsakaninsu.
Ya haifi ɗa. Jayyid. Har 1000 ɗin nan.
Hakanan ita ma ɓangaren mace, yauwa ana nan a wannan hukunci ɗin.
Wato suna nan da wannan hukunci na ɗanta.
Haka shi ma ta ɓangaren namiji, duk yadda ta fito ‘yarsa Da 'yar 'yarsa, 'yar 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 'yarsa har zuwa ko hula 1000 ce da za mu kaddara ga ana Allah ya masa tsawon rai ya ga jikansa na 1000, ya jikanyarsa ta 1000, to babu aure a tsakaninsu.
Yarsa da 'yar 'yar yarsa. Jayyid.
Kaga wannan janibin kenan. Sai ɓangare na biyu mun faɗi daman ainihin mun faɗi uwa kenan. Da haka uwa kashi na farko shine uwa.
Jayyid.
Uwa ba aure tsakaninta da ɗanta ko ɗan ɗanta ko har izuwa abin da ya yi ƙasa.
Ummahatu. Na'am.
Na'am. Sannan kuma sai albint, ya. Ita ma haka ya ba aure tsakaninta da babanta.
Ta da mahaifinta, na'am.
Haka nan baban babanta. Da duk abin da ya sama,
Sama.
inda za mu kaddara a ko kakanta na 1000 misali, to babu aure a tsakaninta da shi.
Baban baban, na'am, na'am.
Hakanan abu na gaba shine al'ukht, ‘yar uwa.
Jayyid.
Mace, mutum yana da ‘yar uwa, uwarsu ɗaya ko ubansu ɗaya ko kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ya haramta ya aure ta.
Ubansu ɗaya, na'am. Ubansu ɗaya, na'am. Ya aure ta.
Wannan janibin kenan. Sannan ‘yar ita waccan ‘yar uwa ɗin, haka nan ‘yarta, kashi na gaba kenan ko?
Jayyid. 'Yar 'yar uwa kenan.
‘Yarta banatul akhi wa banatul ukhti.
Al-ukht, na'am.
Ita da ‘yar ɗan uwanta ba za ta auri ‘yar ɗan uwanta ba, kamar yadda ba za ta auri ɗan uwanta ba, akwai al'akh shi ma.
Jayyid. Jayyid.
Yauwa, ba za ta auri ‘yar uwarta ba, a'a, afwan, ba za ta auri ɗan uwanta ba, ba za ta auri ɗan ɗan uwanta ba, kamar yadda ba za ta auri ɗan ‘yar uwarta ba, ko
Na'am. Ɗan uwanta ba, na'am. Ɗan ɗan uwanta, na'am. Jayyid. Sun yi ƙasa.
da hula nawa ne, haka babu aure a tsakaninsu.
Na'am. Jayyid.
Hakanan ta ɓangaren ainihin abin nan da ake cewa amma tukum, amma ban san takamaimai a Hausance me kalma ɗaya da na ga kowa da abin da yake faɗa.
Jayyid. Jayyid.
A ce amma ‘yar uwa, wato amma ɗin ainihin yauwa.
Uba. Ta ɓangaren uba kenan.
Amma a nan za akwai wani abu da ya kamata mu lura da shi.
Gwaggwo kenan za mu ce.
To in mun ce gwaggo ko mun ce ko ma dai me muka ce mata gwaggo, wato ban abin wacce ke ammarsa.
Jayyid. Na'am.
Wannan amma ɗin da ake nufi na farko ba za mu ce yar abin da ake nufi da amma a nan gurin shine yar uwar uba kawai ba.
Jayyid. Uba ba.
A'a, yar uwar uwa ma tana iya kasancewa amma. Domin menene? Amma ɗin babarsa ta zama amma ɗinsa.
Sosai kam.
Kaga kenan a nan amma ɗin da ake faɗa a nan aure ba ana nufin wanda ake da alaƙa da shi ta ɓangaren uba ba.
Mujarradin kawai.
A abin ya fi haka faɗi.
Na'am.
Hakanan khala tana iya zama ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba.
Ba ana nufin kawai ta ɓangaren na'am da uba. Na'am.
To tashin farko idan ba wasiɗa, yanzu muna iya cewa wacce take ‘yar uwar babansa, sawa'un uwarsu ɗaya ubansa ɗaya ko uwa da uwa ɗaya da uba kuwa da nasa ko uba ɗaya uwa kuwa da tasa, ta zama amma ɗinsa, ta haramta gare shi.
Ubansu ɗaya ko kuwa. Na'am. Jayyid. Jayyid.
Hakanan khala, wato ‘yar uwar babarsa wacce suke ko dai uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, wannan ta zama khala ɗinsa, ba wasiɗa kenan kai tsaye.
Jayyid. Uwa ɗaya. Uba ɗaya. Na'am. Jayyid. Jayyid. Na'am.
Idan muka tsallaka sai mu je mu ga babansa yana da amma, wannan ta zama shi ma ammarsa.
Jayyid.
Babansa yana da khala, wannan ma ta zama khalarsa.
Ta zama khalansa. Jayyid.
Wato kai kenan khala ba sai ta idan da wasiɗa aka samu wasiɗa to yanzu ba ta ɓangaren ka za ka yi lissafi ba.
Da wasiɗa kenan wannan. Jayyid.
Mutum zai kalli babansa, ammiyar babansa ta zama ammarsa, khalar babansa ta zama khalarsa.
Ammiyarsa, na'am.
Sai ya kalli ɓangaren babarsa, amma babarsa ta zama ammarsa, khalar babarsa ta zama khalarsa.
Khalarsa, na'am. Ammarsa, na'am. Jayyid.
Hakanan ita ma mace za ta kalli ɓangaren ainihin babanta, sai ta ga wato ainihin ta kalli sai ta ga amman babanta ya zama ammanta, khalin babansa ya zama khalinta.
Jayyid. Na'am. Wato wannan za mu ga a ammumin abin da Bahaushe yake fassara.
Hakanan yawwa a amma ce, saboda na ga daga an ce ai ammi ana kawai nuna duk wanda kake da alaka da shi ta ɓangaren uba, abin kuma ba haka yake ba a fiqihu.
Shine kawai ɗan uwan uba kawai. Uba kawai. Jayyid.
Ta wannan mala aƙal dai muna iya cewa wannan bayanin da muke ta ɓangaren aure, ko da a wani wajen wala Allah idan an samu, amma dai a nan abin da muke magana ta ɓangaren aure, ammi a am Amminka shine ko da idan babu wasiɗa, babu wani abu tsakani, shine na ɓangaren ɗan uwan babanka wa ko ƙani ko khal, kuma shine ko khala ta ɓangaren uwa wa ko ƙani.
Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am. Ɗan ɓangaren uwa. Uwa, na'am. Jayyid.
Amma in aka tsallaka akwai aka tafi sama da haka kuma, duk wanda yake khal ɗin babanka ne to shi ma ya zama khal ɗinka.
Jayyid. Khal ɗinka.
Duk wanda yake amman haka nan, duk wacce take ammiyarsa ta zama ammaka, duk wacce take khalarsa ta zama taka, haka ita ma ɓangaren mace.
Amminsa, amminka. Jayyid.
To wannan ma duk ya haramta a yi aure, a yi aure da waɗannan ammomin.
Na'am. Na'am.
To kaga abubuwan a cakuɗe suke da juna, saboda duk inda ka kalli nasaba ce zatu tsarafai ne, nasab ne zu tsarafai ne, dangantaka ce take da tana da ɓangare guda biyu.
Na'am. Jayyid. Ɓangare biyu. Jayyid.
Saboda in ka ce wannan ɗa ne, to sai ka ce kuma shi wannan ɗin uba ne.
Dole.
In ka ce wane ɗan wane ne ko wance ‘yar wance ce, sai ka ce kuma wancan babarta ce.
Wato kamar sama da ƙasa. In an ce akwai sama to yana nufin ƙasa.
Yauwa, to sai an faɗi ƙasa.
Na'am.
To waɗannan shine kaga kenan akwai uwa, akwai ainihin ‘yar uwa ta halatta ga namiji ya aura, akwai ‘yar ‘yar uwa ta halatta ga namiji ya aura, akwai ‘yar ɗan uwa ta halatta ga namiji ya aura, akwai kuma ainihin khala, akwai abin da ake cewa amma.
Jayyid. Na'am. Na'am, wato wanda ba su haram, ai wanda ba su halasta ya aura ba kenan.
Yauwa, waɗannan gaba ɗayansu bai halatta mutum ya aure su ba.
Ya aure su ba. Na'am.
Da ‘yar, haka nan akwai ‘yar uwa ɗin.
Jayyid.
Waɗannan duk su ne jerin mata guda bakwai ta ɓangaren nasab: uwa, ‘yar uwa, ‘yar ‘yar uwa, ‘yar ɗan uwa,
Na'am. Na'am.
‘yar ɗan uwa da kuma ainihin da abin da ya shafi amma da kuma khala.
Na'am. Na'am.
Waɗannan du bai halatta a aure su ba.
Na'am.
To haka nan idan muka tafi za mu ga cewa akwai hukunce-hukunce da suka shafi wannan kowanne.
Jayyid.
Misali, ana ba da misali akan wani lokacin tana iya zama mutum a al'ada sai a kalli mutum sai ana ganin kamar wannan ‘yar uwarsa ce, kamar khalarsa ce.
Jayyid. Na'am.
Aka ce yanzu misali da mutum zai zamanto cewa yana da ‘yar uwa, yana da ammiya ta ɓangaren babarsa.
Na'am. Na'am.
Misali waccan ammiyar babarsa ce, amma da babarsa da wannan uwarsu ɗaya.
Jayyid.
Afwan, mutum yana da uwa, ita baban nan tasa tana da ammiya, wato da baban babarsa da ita waccan macen babarsu ɗaya.
Jayyid. Da ita wancan amiyan. Na'am. Jayyid.
Kaga kenan ammiyarsa ce ta ɓangaren kakanni kenan, amma ita kuma zai zamanto tana da ubanta daban, shi tana da babanta daban.
Kakanni, na'am. Sosai kam. Daban, na'am.
To wannan baban nasa, wannan baban nata daban, wanda babanta daban ba babansu ɗaya da wannan wanda yake kakansa amminsa ta sama ba, to zai zama ba shi da alaƙa da ammarsa shi kuma.
Ɗaya ba. Kakansa, na'am. Na'am. Da ita. Jayyid.
Ina fata an fahimci wannan abin da nake nufi.
Na'am sosai. Na'am.
To zai zama akwai waɗannan hanyoyi daban-daban. To don haka kaga waɗannan su ne jerin mata waɗanda suke ya haramta ga namiji ya aure su.
Ga namiji.
Da wannan nake amfani da wannan magana ɗin.
Jayyid.
Na faɗa tun farko, na ƙara maimaitawa.
Na'am.
Na faɗa na ƙara maimaita cewa duk waɗanda suke ta ƙoƙarin su ringa shaci faɗi a kan makarantar Ahlul Baiti, a ce shi a kaza, a ce shi a kaza, ya kamata ko dan mutum ya yanke wa kansa hujja, ya kalli me muka faɗa, ya bincika abin da muka faɗa.
Ba tare da hujja ba kawai. Ya zo ya bincika.
Wannan muna faɗan fiƙihu ne na makarantar Ahlul Baiti. Kai idan muka ci gaba da wannan maganganu ɗin, musamman idan muka zo abin da yake da alaƙa da maganar shayarwa, sai ka ga abin an fa yana da faɗi.
Jayyid. Faɗi.
Wannan ba wai mun faɗi abubuwan ne gaba ɗaya ba, yauwa a taƙaice ne daidai yanda zai zamanto cewa an fahimci abin da muke nufi.
A taƙaice ne dai zan. Jayyid.
To don haka waɗannan jerin mata ne da ya haramta da mutum ya aura. Saboda haka idan mutum yana da magana, yana da tambaya dangane da makarantar Ahlul Baiti, mutane su ji tsoron Allah su ringa zuwa su tambaya, su ringa tambaya.
Jayyid.
Kaga shaci faɗin a ce ma ai suna yin kaza, ai ba sa yin kaza, ai ba su yarda da kaza ba. Ai kamar yadda misali za mu ga Ibn Taymiyyah Yanzu sai ya ce ai shi a gaba ɗayan 'yan zina ne, wal iyadu billahi.
Subhanallah.
Sai ka ga to da wani addini yake hukunci?
Gaskiya.
Malakum kaifa tahkumun am lakum kitabun fihi tadrusun.
Tadrusun.
Sai kaga kawai an shaci abu an faɗa da ra'ayi, ko mutum in ya ga dama saboda yana kin wasu sai ya zo sai ya ce kaza, sai ya sha haka.
Kawai da ra'ayi kawai. Kawai ya ci ya ƙoshi kenan kawai.
Abinda Alƙur'ani ya faɗa ɗin dai shine dai shine dai. Saboda haka wasu sharhohi da wasu abubuwa na gefe da sauransu ba mu ma faɗo su ba, abin kamar da muka faɗa yana da faɗi. Ina ga muna iya takaitawa akan wannan.
Jayyid. Sannan wannan yana nuna irin ƙarirakon da suke ma mutane, hatta cewa Shi'a na da ƙur'anin su da sauransu yana gaskiya ne.
Na ya ta suna cewa ya fara kalla. Mun sha faɗar wannan. Yauwa, mun sha faɗar wannan cewa waɗanda mutum ma ya zo ya yi ganin cewa ma wai har ma wani ya isa ya ƙirƙiri ƙur'ani daban nasa daban. To mutum ya yarda da wannan, to ya ƙaryata Alƙur'ani ne. Wato mutum yana son ya jefi wani da bai yarda da ƙur'ani ba, sai ya tsinci kansa shine bai yarda da ƙur'anin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Domin Alƙur'anin ya ce mana la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi.
Batil min bayni yadayhi wala min khalfi.
Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
Gaskiya ne. Wa inna lahu lahafizun. Gaskiya.
Allah ya ce ya kiyaye Alƙur'anin nan. Kaga kenan kai Allah ya ce ya kiyaye, ka ce baka yadda ba. Allah ya ce Allah bai yadda ba saboda ai yan shi ya ce, sai ya ce yan shi'a suna da Qur'ani. Kaga ya karyata Allah kenan. Allah ya ce wani bai isa ya kirkira Qur'ani ba.
Allah ya ce ba za a iya zuwa da shi ba. Kai ka ce ga su wasu suna da shi.
An ce a zo da sura, aka ce a zo da, an ce a zo da aya, an ce su zo da sura, ba wanda ya iya zuwa da shi. An ce a zo da aya, har yau tunda Allah ya ko fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, har yau an rasa duk ci gaban zamanin nan, an rasa wani makhluqin da ya isa ya kirkiro Qur'ani.
Aya ma. Gaskiya.
To kai Allah ya ce ya kare Alqur'ani kuma a aikace gashi ta tabbata, sai ka zo ka ce ai wai shi a zana da Qur'ani.
Suna da shi.
Kaga mutum hannu guda shine ma bai yadda ma da Alqur'ani din ba.
Gaskiya sosai kam sosai.
To ala ayi halin Allah ya shirye mu.
Ilahi amin.
Na'am.
To insha Allah gafata malam, muna godiya. Sai tambaya ta gaba da za mu je gare ta shine dangane da su waɗannan nau'o'i da kuka yi magana a kai guda bakwai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za mu so mu ji su bayani mana ɗaya bayan ɗaya, wanda kamar na farko kun ce nasaba da sauransu, shayarwa da kuma ma'ana surkantaka da sauransu.
Ɗayan da kamar da muka yi bayanin wannan, mun yi bayanin To yanzu sai za mu tsallaka kenan kan abin da ya shafi a riza kenan.
Na jayyid, abin da ya shafi nasaba ɗin kenan. Jayyid.
To abin da ya shafi shayarwa, shi kuma idan ban sani ba ko iya irin gurin da na tashi ne, na ga kaman duniya ta Bahaushe, wato harkar shayarwa kamar yadda take a ɓangaren wajen Larabawa, kaman ba a bata ba yin ta ake ba.
Na. Na. Gaskiya mu da sauƙi sosai.
Ko duk wanda Allah ya azurta da ɗa, to ainihin uwar ɗan nan ita takan shayar da shi, sai dai illa wata ta Allah ta kasance rasuwa ce, sai dai nadiran dai za ka samu a ce uwa ta haifi ɗa wai kuma ta ce ba za ta shayar da shi ba.
Gaskiya. Nadiran gaskiya, ba kamar dai wuraren Larabawa ba haka. Shayar ba aka yi a shayar.
Kuma na ga yanzu ko su ƙasashe da yawa ɗin, sakamakon maganan da ake ta muhimmancin shayarwa da sauransu, uwa ɗin abin da yake kawa da sauransu, dai kaman abubuwan suna raguwa ta wannan al'adar bayar da shayarwa.
Jayyid.
To amma ala ayyi halin shayarwar nan tana da muhimmanci, saboda takan iya yiwuwa akan mutuwa tana giftawa.
Jayyid. Na. Sosai kam.
Wasu sukan mutu a ciro 'ya'yan daga cikinsu, wasu sukan yi rashin lafiya ba za su iya shayar da 'ya'yan ba, kuma watakila ana ganin ba sai an siyo musu ko madara ko wani abun nan ba.
Ko rashin lafiya ba za su iya shayarwan ba. Sosai kam.
To amma daga cikin muhimmancin shayarwar nan, mu kalli wani abu.
Gaskiya
Yanzu misali, ya haramta duk abin wancan dangantaka ɗin da muka faɗa, waccan dangantaka da muka faɗa shine mutum namiji, duk macen da take babarsa ce ko ‘yarsa ce ko ‘yar uwarsa ce ko ‘yar ɗan uwansa ce ko ‘yar ‘yar uwarsa ce ko ammarsa ce ko halarsa ce, waɗannan guda bakwai ɗin ya haramta ya aure su.
da muka ambata na. Na'am. ‘Yar uwan.
Saboda me? Saboda akwai nasaba.
Nasaba.
To haka nan ɓangaren shayarwa, duk macen da mutum aka haife shi sai wata mace ta ɗauke shi ta shayar da shi, ko babu dangin iya babu na baba, to ita ma kamar yadda waɗancan nau'in mata bakwai suka haramta gare shi, to haka su ma ta ɓangaren shayarwa ɗin nan Wannan jerin matan sun haramta gare shi.
Ta shayar da shi. Waɗancan abubuwa bakwai ɗin. Gaba ɗaya. Gare shi. Na'am.
Amma shi hukuncin shayar wannan akwai ƙa'idojinsa, akwai yadda yake, akwai sharuɗansa.
Lallai kam.
Ba kamar yadda wani daga cikin irin waɗannan masu ba da fatawa yadda suka ga dama ba, daga cikin irin waɗannan malaman Wahabiyawa.
Wasu tafi a kai ba. Na'am.
Ƙire-ƙire a tashar TV ana hira da shi, an ce wai mace tana aiki, mazan ba maharramanta ba ne, ya ce ai wai sai ta shayar da su.
Ta shayar da su. Ajib.
Na subhanallah, wai sai ta shayar da su. To kamar ya manya-manyan mutane da manyan mace wai ta je ta shayar da su, shikenan an yi shayarwa.
A'a. Ga sun ya haƙaƙa.
To irin wannan ne ya zamanto kaga kenan ashe magana shayarwa ɗin nan wajibi ne a yi magana, a yi filla-fillar bayanin nan yadda abin nan ɗin yake.
A yi bayani. Filla filla a kai. Gaskiya ne sosai.
To wannan shayarwar ba hakan nan ake yin ta ba, ba hakan nan ne ba kawai sai a ce kowa kawai duk mu. Akwai waɗanda ma suke tambaya sai su ce wai ya halatta a mutum ya sha abin nan ɗin, wato na matarsa, irin wannan wai wato wancan tunanin ne, wato in ya sha ta zama babarsa kenan misali.
To. Wancan tunanin, eh. Na'am. Eh, kamar mene kuke magana a kai?
Kaga ba su fahimci wannan ɗin, ba su fahimci bayanin ba kenan karatun.
Na'am. Na'am.
Don haka yana da sharuɗa.
Jayyid.
Muna iya bayani akwai sharuɗa wajen shayarwa. Sharaɗi na farko daga cikin shayarwa shine cewa ainihin matar da za ta shayar da ɗa ya zamanto cewa wannan ruwan nono ɗin da ya fito ta hanya aure ne na shari'a.
Jayyid. Na shari'a. Jayyid.
Wato da mace la sami Allahu za ta yi zina sai ta haihu, sai ruwan nono ya fito, to da za a kai mata ɗa a shi ta shayar da shi, to wannan shayarwar ba ta zama babarsa ta shayarwa ba, shi ma kuma bai zama ɗanta na shayarwa ba.
Ta samu ciki. Na'am, ta haifi. Ta shayar da shi. Jayyid. Ɗanta ba.
Hakanan duk wanda yake da alaƙa da ita, namijin da ya yi wannan aika-aika ɗin, da duk babu wata hurma a tsakaninsu.
Yani babu dai wata hurma dai.
Don haka kaga wannan abin da ake nufi shine cewa sai ya zama da aure na halal.
Aure na shari'a. Na'am.
To don haka kaga kenan da zai zamanto cewa ga mace tana da miji, sai ya zama na ta haihu da aure na halal, to amma kuma sai suka rabu da mijin, sai ya sake ta.
Na'am. Na'am. Na'am.
To matuƙar dai wannan ruwan nono ɗin na ainihin wannan haihuwa da ta yi namijin da ya sake ta ne, kaga dai wannan ruwan ya fito ta hanyar halal ne.
Jayyid. Nashi.
To don hakan aka yi shayarwa ɗin ta cika sauran sharuɗa ɗin, to shayarwar ta yiwu.
Jayyid. Ya tabbata.
Akwai wani abu da yake muhimmi da nake son na ba da misali a nan. Lalle idan aka lura da shi yana da muhimmanci, shine cewa wato shayarwa a kula sosai.
Jayyid.
Da misali na ɗan wannan na ɗan bar maganar nake ne, ina son na ƙara nuna mutane muhimmancin wannan al'amarin ne.
Jayyid.
Yanzu da mutum yana da mata sai aka ta haifan masa ɗa, misali a ce ko ba ta da lafiya ko wani yanayi dai, sai a ce to yanzu a ɗauki
Jayyid. Jayyid. Yaro ɗin.
wannan yaro ɗin sai a ba wa babar matar tasa ta shayar da shi.
Na'am.
Idan aka awar shayar da shi, me zai faru? Matsala ta afku.
Matsala sosai kam.
Yanzu aure tsakaninsa da matarsa ya rabu.
Ta zama mahaifiyansa ita. Sosai kam. Saboda shi yaron yanzu kakansa ta zama mahaifiyarsa kuma.
Yawwa, saboda yanzu ita wannan matar da ta haifi ɗa, ta haifi wannan ɗan, ita babar ɗanta ce ta nasaba, sannan kuma yassa ce ta shayarwa.
Sosai kam. Subhanallah.
Shi kuma wannan baban ɗan da aka shayar ya haramta gare shi ya auri 'yan uwan ɗansa, 'yan uwan ɗansa na shayarwa.
Da ta shayar da ɗansa. Eh.
Misali yanzu in kana da ɗa sai ka bayar da shi aka shayar da shi, to wannan shayar da shi ɗin da aka yi, to 'ya'yan matar da ta shayar da shi, sawa'un na nasaba ne ko na shayarwa, sun haramta gare ka.
A shayar, wata ta shayar da shi. Na'am. Ya haramta.
To yanzu kai tun da ka ba da ɗanka ga baban matarka ta shayar da shi, to yanzu fa matarka ta zama 'yar uwar ɗanka ta shayarwa, na haka aure babu shi.
Sosai kam. Ta shayar da subhanallah. Ya abun nan.
Kaga ashe abin yana da matsala kenan.
Akwai matsala sosai kam. Gaskiya sosai kam.
Yauwa, to wannan na ɗan bil munasaba ne na ɗauko wannan, na tsallako na faɗi wannan.
Gaskiya sosai kam.
To a nan kaga sharaɗi na farko shine ya zama shi ruwan nan da aka samu na shayarwa ya zama ta hanyar aure ne aka same shi, wa illa Ko me aka yi an shayar, to haramci, babu haramci na wannan tsakani.
Aure na halas. Ko an shayar komai a yi. Jayyid.
Sharaɗi na biyu kuma shine cewa da misali wannan ruwan nonon tatso shi aka yi a fida ko a kofi ko a wani abu, ba kai tsaye yake shawa ba, tatsowa ake ana ba wa yaron yana sha haka, yana sha ko shekara nawa zai yana sha, to bata zama babarsa ta shayarwa ba.
Wato ba ya sha kai tsaye ba. Jayyid. Babu. Na'am.
Wato sai ya kama fata da kansa. Shine ake cewa wannan sharaɗin al-imtisasu min ath-thadi, wato ya kama fatar ya tsotsa da kansa.
Mubasha. Na'am. Na'am.
Kaga wannan shine sharaɗi na biyu.
Na'am.
Don haka kaga yanzu tunda an zo zamani ana tatsowa ana wane ne, kaga in aka tatso aka bayar ko aka yi wani abu irin wannan, kaga bai zama ainihin ba ta haramta gare shi ba.
Na'am.
Duk wannan abin da muka faɗa nau'in mata ta ɓangaren shayarwa, babu wannan haramci din.
Jayyid. Babu wannan haramci. Jayyid.
Sai abu kuma na uku, ita wacce za ta shayar da shi ɗin, mai shayarwar, an ta kuna murdi'atu hayyatan.
Jayyid.
Ita mai shayarwa zaman lokacin da take yake shan mama ɗin tana da rai.
Jayyid.
Wato da za mu kaddara ai bayan ta mutu ne sai ya sha, muƙaddara duk sauran sharuɗa suka cika, to kaga wannan babu haramci a tsakaninsa da sauran 'yan uwa ɗin.
Na'am. Sai. Na'am. Na'am.
Sannan sharaɗi na huɗu shine cin ɗin shi yaron. Kaga maganar mu da muka ba da wancan misalin wanda suka zo kawai suka ce mace tana aiki sai ta je wai ta shayar da su, subhanallah, akwai shaidana a cikin wannan al'amarin.
Na'am. Jayyid. Shikenan. Ta shayar da su shikenan kawai. Mugun shaiɗana su. Subhanallah.
To abin da ya kama nan shine aka ce shi wanda zai sha, za a shayar, yaron da zai sha nono ya zamanto cewa a tsakanin shekara 2 ne daga haihuwarsa, bai cika shekara 2 ba.
Biyu. Shekara 2 ba.
Wato daga haihuwarsa, tsakanin haihuwarsa wannan shekarun zuwa kafin shekara 2 shine idan ya sha aka cika sauran sharuɗa suka cika, matar ta zama babarsa ta shayarwa.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Wato da zai wuce shekara 2 bayan ya shi an haife shi ya cika shekara, ya wuce ya yi shekara 2, bayan ya shekara 2 sai aka kai shi sai je ta shayar da shi, kuma duk sauran sharuɗa suka cika, to yanzu bata zama babarsa ta shayarwa ba.
Jayyid. Ya sha. To ballantana 'yan shekara 40.
Ballantana kuma ɗan shekara 40, 30 a ce a je a yi wannan al'amari ɗin.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
To kaga wannan janibin kenan, ya zamanto cewa a cikin shekara 2, tsakanin shekaru 2 ɗin nan, in bayan ya cika shekara 2, to ko so nawa zai sha babu haramci tsakaninsa da ita ɗin, wato kamar bata shayar da shi ba, ba wata alaƙa tsakaninsu.
Biyu. Jayyid. Na'am. Na'am. Jayyid. Na'am. To jayyid.
Wannan kuma ana aka ce tambaya yanzu da zai zama na ita wannan matar da ta wai shekara 2 ana nufin ita wannan matar da ta haihu ruwan nono ya fito, a bayan shekara 2 da haihuwarta ake nufi, a ko kuma shi ɗan da zai sha ɗin shi ake la'akari da cewa yanzu ya shekara 2 ko bai shekara 2 ba.
Jayyid. Shi ne. Da shi ɓangaren shi. Ko bai shekara 2 ba.
To shine wannan magana, ɗan ake magana, ɗan ake magana, shi ya shekara 2 ko bai shekara 2 ba, shi ake nufi.
Na'am. Ba ita ba. Na'am. Jayyid. To insha Allah malam, kafin mu je ga nukuda ta, ko mu ce za mu bar nukuda ta biyar ɗin insha Allah sai sati mai zuwa.
Na to insha Allah.
Sakamakon ƙarancin lokaci da insha Allah za mu je hutu, kuma idan muka dawo za mu ba masu kallon mu ma'ana lokaci da fagen nasu ne dama insha Allah. To kuna tare da mu ne dai a cikin wannan shiri mai albarka wato na hukunce-hukuncen addini, kuma mun zo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda in mun dawo kuma za mu ba da lokacin gare ku domin amsa kiraye-kirayenku da kuma saƙonni da za su zo daga gare ku. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Tsarki ya tabbata gun Allah wannan da shi ya yi Zahra, ya yi mata nata komai ya fi na duk mutane kulura. Babanta ya fi na kowa da mijinta har na ta yara.